صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi shafi 14, kuma maudu'in da za a shiga, kamar yadda jiya ya nuna alamansa a sakin layi na ƙarshe, cewar abubuwa wala ya tawassalu ila uluwul himma, kwata-kwata ba yadda za a yi a samu himma illa bi taskiyatin nufus. Wanda dai an ji maganar meye himma, kuma an ma santa ta zama Hausa, kowa na son ya zamo mai himman nan. To fa ka sani, ba yadda za a yi ka zamo mai himma ko ki zama mai himma sai in ka wanke ranka. Idan rai bata wanku ba, ba fa abin da za a yi. Iyaka za ka ji laifinka, za ka yi kuka a kan laifinka, ba amma iyakacinka nan. Ba maganan ka iya canza wa kanka rayuwa, ba maganan ka iya canza matafiyarka sai in zuciya ta yi kyau. Amma dai asali rai ita ce matsala, ita ce matsala. Can ƙarshe za a ɗauka rai saboda girman rai, saboda mahimmancin gyara rai, saboda rai ita ce tushen komai. Allah sai da ya rantsa sau 10. Sannan ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka son kuwa Allah ba zai rantsa haka kawai ba. Lidhalika ice sanantaqilu jami'an ila tarihi tazkiyati wa bayani aqsamiha. Duk wancan maganganu da aka yi na jiya da na shekaran jiya, duk ku tara ku ajiye gefe, ga hanya in kun shirya. To Allah, muna neman ka taimake mu, ga mu a ciki. Saboda haka nan wannan gyara rai ɗin nan, duk matsalolin nan da ake magana, inda za a samu a yi tarbiyyar rai, komai da an wuce wurin. Za a iya ɗora gini ya ginu, za a iya shuka ta tsira, amma idan ran nan bata gyaru ba, ba za a iya gini ba da gini. Kuma ko an shuka ba za ta tsira ba, ko an dasa dashen ba zai kama ba. Dole sai an gusar da dagwalon da ke cikin rai. Don haka nan ko ba komai ma yi ishara ga ɗan abu. Alfasalul awwal: ta'arifu taskiyati wa bayanu aqsamiha. Kafin komai, neman yadda za a san menene wannan a taskiya. Muna dunkule mu ce tsarkake rai, amma na ga abin ya wuce haka. Wa bayanu aqsamiha, da bayanin kashi kashin wannan tsarkake rai. In ka ga dama ka ce nau'i nau'i. Kafin komai malamin ya ce tamhidu, ga wani shimfiɗa. Qabala an nashmira as-sawa'ida wa qabla an natawaggala fi agwari hadha al-mawdu' la budda min ta'rif al-asli, li'anna asla kulli baliyatin la yakhlu min hadaini.
Kafin mu zage damtse, kafin kana da riga mai dogon hannu, aka ce za ka sunkuya ka nome wani abu ko ka sare wani abu, yanzu nan ka fara naɗe rigar. Ko rikici za a yi ga yaran, inda aka ce kayya kayya ka isa ana baka isa ba, to na isa, to yanzu ka gana naɗe hannu. To an gama naɗe hannu, Allah ya kiyaye abin da zai biyo baya. To shi ma haka kafin mu zage damtse, kafin mu fada fi agawari hadal mawdu, cikin zurfin wannan mawdu'in, labudda min ta'rifil asl, dole mu nemi sanin asali. Kasan ko abu za ka gana neman tarihinsa, ko kai ake nema za a yi maka zagaye na farko sai sun je kai dan waye tukuna, me ya kabilarka, a ina ka taso, yaya lamarin ka yake, ya lamarin babanka, ya lamarin kakanka, ta wajen uwa, ta wajen uba, yaya kaza ɗinka. To daga nan za a san yadda za a yi ma. To ka kwashe kowace matsala dole a samu tashkhisul hala ɗin, sanin asali. Li'anna asla kulli baliya, tushen duk wani masifa da ka sani ba zai fita ba daga wa'annan al'amura guda biyu. Tushen duk wata tsiya, duk wata masifa ka kalle ta ta duniya, za ga asalinta ta koma ɗayan biyu ko duka. Na ɗaya dai aljahal. Wannan kamar ka ce to ai ma wannan ya isa. In ba jahilci ba, ba wanda zai ɗauko wani kaya. In ba jahilcin sanin rashin sanin makoma ba, ba wanda zai kashe wani akan kayan shi. In ba jahilci ba, ba yadda za a yi mutum ya keta abin da ba nashi ba. To dai za ga tushen duk wata tsiya, amma dai wannan shine tushensa, aljahalu. Na biyu, az-zulmu, zalunci. Awul ina ko taurin kai. Me bambancin taurin kai da zalunci? Mutaqariba ne. Ta zama mai taurin kai zai zama zalumi, azalumi zai zama mai taurin kai. To zalunci, shi wannan azalumi ba abu da dame shi, ko ina da ilimi mugu ne shi, kawai ransa muguwa ce, ba abun da isa a gaba sai cuta. To dole mu san wannan shine asalin kowace masifa. Duk wata masifa da ta taso ka kalle ta daga sama har ƙasa, za ga kai asalin masifar nan in ma nan take za ka ce jahilci ya kawo ta, wa in ma wannan masifa zalunci ne kawai tsabarin ɗansa, zalama ce. Shi ne tushen duk wata tsiya, duk wata fitina. Ashe ko kenan kafin mu shiga cikin karatu, da za a iya kawar da jahilci, a iya kawar da zalunci, da komai ya koma kiliya, da an wuce dukan komai. Yanzu abin da ya rage a yi gini, sai dai a yi gini. Allah ya ji kan malam, da inda ka taɓa shi idan abu ya tuke ya ja gaba ce ku yi karatu, ku yi karatu. Shi ya san karatun nan da saura. Ina nan jibgi a cikin littattafai. Harkan addinin musulunci ba na pamphlet ba ne ba, ba na gidan rediyo ba ne ba, ba lamari ne na jarida ba, ba ta iya ɗauka. Aikin musulunci ya wuce workshop. A kira ƙwararru a yi musu workshop akan aiki kaza su ɗora daga nan su zo ci gaba da aiki. Wane mutum? Ba samina ba ce ba, ya wuce samina. Aikin musulunci ya wuce daura, in ji larabawa su. Wa'incan suka ce samina ko su ce workshop, na san akwai bambanci a tsakaninsu, amma dai ɗan bambancin bai taka kara karyawa. To musulunci dai ya tsallake haka. Aiki ne tukuru, shara ce, a yi kaftu, a tace, sannan a ce ana neman za a yi shuka, ana neman ruwan da za a yi shuka.
Ko abin da za a dasa. In ku ba haka ba, to sai dai a dinga ƙatulan makatulan ci da ƙarfi. Za a gina amma fa zai rushe. Za a taka duk inda za a taka amma fa zai wargaje. Ka sani ba zai karko ba. In dai ba wa'annan suka kau ba, to ba abun da za a gina a tafi. Da kan na fata ɗan uwa na cikin masallaci duk da kaɗan ɗin nan mu kawo hankalin mu kusa. Yaya mun shirya za mu taimaki addinin Allah? To shi kenan mu tsaya mu san waɗannan abubuwa da za mu yi maganin su. Don ko ma samu mu ajiye ajiye, ko ma samu a tara ya taru, muna tarawa yana wargajewa, ko ma samu kuma mu tara mu yi amfani da abin da muka tara. Ga jama'a amma ba su da amfani. Na
To wannan tunda dama can a aya haka aka kira,
ka ɗaga murya da ƙarfi ka sa akwai inji.
nace tunda can dama haka aka kira zaluman jahula, to wannan jahilcin zai iya kore shi, ya korar mai, tafiyar mai da zalunci.
Wanda ce
Wai tun da dama a aya an nuna shi wai ɗan adam azzalumi ne kuma jahili ne.
ai ba zo kan ayan ba tukuna. Ba a kawo kan aya ba tukuna. Za a zo kan aya. Mai kake ci na baka na zuba? Eh? Ana miƙa maka abu a hannu ce ungo wannan, kana kuma a cikin aljihunka. Ka karɓi na hannun tukun. Yanzu karɓi na hannun ka tattauna shi, ka tambaya akan wanda aka baka. Har za a zo akan wanda ba a baka ba. Bari a gama babin tukuna. In bai kawo ayan ba ka kawo masa. Now
Akramakallah, ni nan da ka ce shi ɗabi'a ne, yawwa, shi ilimi ko mai ilimi ne, shi kawai ilimin.
zalunci. Eh, zaluncin sai na tare da shi. Dole sai ya cire zalunci. Dole sai an gyara zalunci. Mai taurin kai, ko da karatu za ka sami shi da taurin kai in ba ya samu tarbiyya ba. Dole sai an dakushe masa wannan zaluncin ne. To haka. Yanzu dai me asalin duk wani sharri? Ya rushe ba a ji abin da kuka ce ba. Zalun shi ne tushen duk wata masifa. In kana tafiya ka ga gawa a ƙasa, to me asali in ka duba? Inda za ka bibiya gawan nan, abin da ya sa aka samu gawan nan, imma jahilci wa imma zalunci. Ina ga yanzu ba abin da fi damun mutane irin kallon gawaki. Idan kana tafiya ka ga ƙauye ba kowa ciki, ga gini ya rushe, can ya ƙone, na akwai sauran bukka, me ya samar da shi? Imma jahilci wa imma zalunci da taurin kai. To haka in ka ga shirgi na cikin gari, ko da zuwa kai ka wai kwanaki ne wani ke cewa yan ga koren da za a fara ta hajjiri ne, a ga wasu matasa sun kai 500, kowa daga shi sai wando. Ko wata ƙungiya ne aka samu, ko wani mawaki ne aka samu, yanzu matasa kawai gaba da sai mutum sai kowa cire kayansa tsirara, maza da mata, da cikin nan gari. To kaga wannan ina za ka shi? Imma wa imma ko ga suna yawo da adduna, ko ga wani ya cire mai hancin ko menene tsuliyar mashin ɗinsa, ya hau mashin ɗin a tsaye, biyar sun jero haka, wannan na kwanto na haka, sai to a koma gefe kana ganin inda za su dinga wucewa. Imma wa imma zalunci. To sauran linzami ya fi ƙarfe bakin kaza. Sahibul aqali summa yumayyiz. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله: وأن الجهل والظلم يصدر عنهما كل قول وعمل قبيح.
Wato jahilci da zalunci yasduru kullu qawlin qabihin kenan anhuma. Duk wata mummunan magana tana tasowa ne daga gare su. Wa amalin, duk wani aiki mai muhimmi yana tasowa ne daga gare su. Kana sauraron kafofin watsa labarai zaka ji maganganun da suka taso daga jahilci ko maganganun da suka taso daga zalunci. To haka cikin gari yana kallon za ka ga wannan abu asalinsa jahilci ne. Wannan abu asalinsa cuta ce kawai, zalunci ne tsafarar ɗansa. Don haka tushen duk wata musiba yadda ya kira shi mu daina shan wahala ba, to jahilci ya haifar da shi, ko zalunci ya haifar da shi, ko duka suka taru suka haifar da shi. To kago kenan ashe idan za a tashi za a ba da tarbiyya, idan tashi za a yi gyara, da me za a yi gyara? Dole a kawar da jahilcin nan. Kuma jahilcin nan dole jahiltan addini ba jahiltan haɗa baki ba. Don ka iya haɗa baki, za ka yi turanci, za ka yi Faransanci, za ka yi larabci. Wannan duka baka cika ban baka da addini. Yare ne wannan. Tarbiyya daban, addini daban. Addini zama za ka yi ka koye shi musamman inda za ka horar da kanka, ka mayar da kanka tamkar wani mala'ika mala'ika. Wa man wasfuhu al-jahlu wa dhulmu la matama'a fi istiqamatihi wa atidalihi albattata. Muna son abin ne don a gane. Duk wanda ya siffatu da jahilci ko duk wanda ya kasance jahilci ne siffarsa, ya siffatu da zalunci, to ba a sa rai wajen miƙewarsa ko a ce zai gyaru da rana ɗaya. Mutum ba zai taɓa samun istiƙama ba, ba zai taɓa samun menene ainihin daidaituwa ba, sai ya daina, sai ya kawar da jahilcin addini, sai ya kawar da zalunci. Oh, ashe kenan abin da ke samu mu duk abin da muka fara sai ya rushe. Duk abin da muka fara babu istiqama. A fara yu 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 kamar abin arziki sai ya rushe. Jahilci, zalunci ne ke fasa mu. Jahilci ne kan sa mu kasa yin adalci. Don haka nan duk wanda ya siffatu da jahilci da zalunci, to babu shakka ba a sa ran zai gyaruwarsa kwata-kwata. Ba a sa ran zai samu saiti abadan da wannan ciwo guda biyu tare da shi. Fayujibu lahu zalika badalul jahdi. Saboda haka nan ya wajaba ga ɗan adam wannan yujibu lahu zalika, wannan ya wajabta wa ɗan adam badalul jahdi, yayi duk yadda zai yi fil ilmin nafi'i, wajen ilimi mai ba da amfani. Kuɗi ba su gyara mutane, ba da mukamai ba su gyara mutane. Ba yadda za a ɗauki jahili ko wani azzalumi a ɗauki mukami a bai ce to tun da kaga wannan shine azzalumi, an ba shi hana zalunci, tun da shi ya san zalunci zai hana zalunci, an ba shi da ya ƙara zalunci. Akwai wata dabara ta mutanen zamani, sai ya ce to shikenan ainihin wuri wuri ana samun sata, to a ba wa sarkin ɓarayin tsaron wurin. Ka ji rashin hankali. Faƙidu shi yotsi shi fa ɓarawo ne har ya zama sarki a sata. Sai ce to kaga in aka ba shi tsaro in muka rasa wani abu kai ne. Saboda kana an baka ka kula mana da kaza, an ba shi ɗiba yadda ke so. Mara tsarki ba yadda za a yi ba da tsarki. In kuwa mara tsarki Zai tsarkake mai mara tsarki, to wuta ko za ta kashe wuta. Ku auna. In kun ji wannan magana? In dai za a ce azzalumi zai hana zalunci, to wuta za ta kashe wuta. Idan gobara ta kama a wuri, to shi kenan sai a ƙaro wuta. A turo da wuta, a kawo fetur, a ƙara saboda wutar ta kama da kyau ta mutu. Ban ji ba? Mustahil. Ko da ban ji abin da kuka ce ba. Don haka azzalumi ba yadda za a kawar da zalunci. Jahili ba yadda za a gina ainihin abun nan. Dole in dai ana son abu ba da fa'ida, to dole sai an samu an kawar da wa'annan. Ai duk yadda za a yi bazalul jihadi fil ilmin nafi, ko da za a ɗauki dogon lokaci. Alladhi yukhrijuha bihi, wanda zai fitar da ran nan da wannan ilimin an wasfil jahali, daga siffan jahilci. Ilimin nan ne ɗai zai fitar da wannan rai daga siffan jahilci. Wal amalu salih, da ayyuka na gari, alladhi yukhrijuha, wanda zai fitar da wannan rai da wannan ayyukan an wasfil zulmi. To kaga ilimi mai amfani, ayyuka nagari. Ilimi mai amfani zai kawar da jahilci mai cutarwa. Aiki nagari zai kawar da zalunci.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, wannan bayani da kai
Eh, da yayi dai.
wanda kai daga baya ɗin, yanzu halin da muke ciki, muna neman tsaro a unguwa.
Eh.
Sai mu je mu samo waɗanda muka tabbatar waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne.
Eh.
Wanda da mutum zai buɗe shagon shi ba zai ɗauki ɗaya daga ciki ya sa shi ba.
Su za a ba wa tsaron hannun.
Ko da ɗaya daga cikinsu kuma zai zo neman ƴarsa aure ba zai ba shi ba. To amma kuma wai su za mu kira a ce su ne za su kare mu a unguwa.
Ai ba zai to ai shi nace ina ma yadda nace muku a zamani ai kamar maganan ku. Me sai ya ce a to ai wa'annan su ne za ba ga gani musiba sai ta doso gari sai a nemo yan guru da laya ba. A nemo yan tauri. Ya zan yan tauri su kare ku? Ai ku nemi masu wankan jaraba. Ku nemi waɗanda suke da aƙida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Sunan da za ku ba su amana. Wanda ba zai ba ƙarya ba ko a bakin ransa. Ba yadda za a yi sa ce ko in dai ku abu zai gyaru, in dai yadda kuka ɗaukar nan zai gyaru, to za a ko iya kashe gobara da wuta. Ko idan misalin gobara ta kama, a jefa mata katon ɗin, a dinga jefa katon ɗin ashana. Wuta kanta ta ga wuta ta gudu. Ko haza mustahil. Da dama sai a ce to wannan yana ɗauke ɗauke a gonan ɓarawo ne kaso gumi, to abin da za a bashi tsaron wurin nan. Ya san ɓarayin zai hana su. Sai ittifaqi dai da su.
Karmakalla. Idan ya ce shi ya daina wannan sace-sacen fa, sai suka ce tun da ya ce ya daina, bari a bashi tsaro.
Dai shi ne ai kamar yadda ka ce ya daina. Ya daina, ya daina, haka musulunci yake. Me tuba ice? Ba faɗa min sharaɗin tuba da kanka.
Annadam ya yi nadama.
Annadamu alama fata. Kun ga nadama? Kun ga ina hawaye? Ni ban taɓa ganin tubabun da kuke nuna ba ina kuka da hawaye. Bai yi da dama ba. Annadamu alama fata. Amma dai kai a matsayin ka na Bahaushe, a matsayin shekarun ka kasa abin da kake masa nadama. Domin bari yara ya riga ya zama jiki. Annadamu alama fata. Yin nadama akan abin da ya wuce. Wannan ƙyale su kai kauce ka kalle ce masha Allah, sannun ku malamai, sannun ku malamai, kauce abunka. Suna karatu ba san abin da suke karanta ba. Annadamu kaga yayi nadamu, kaga yana kuka. Sannan kuma tarakal ma'asi ya tafi sa'atiha. Tsakaninka da kai zamanka da shi shekara nawa yana zaune bai kare ba. A ran nan ya bari. A ran nan za ka ba shi mukami.
Bayan annabi sannan tarkul ma'asiyati fi sa'ati Allah ya'uda ila dhanbi. To yanzu wa'annan sharuɗa duka babu wanda aka cika. Ai yasa kake ganin ku auren ku idan fasto ya musulunta yanzu sai ku bashi liman.